An dakatar da tashi da saukar jiragen sama a birnin Munich na Jamus a safiyar yau bayan hango wasu jirage marasa matuƙa na shawagi. Amurka ta ce tana da cikakken ƙarfi da za ta sake komawa yaƙi da Iran. Daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya ya isa lardin Ituri da ke zama tungar annobar Ebola a gabashin Congo. An dakatar da tashi da saukar jiragen sama na kusan sa'a guda a filin jirgin saman birnin Munich na Jamus a safiyar wannan Asabar, bayan samun rahoton ganin wasu jirage marasa matuƙa suna shawagi a sararin samaniyar birnin. A cewar jami'an 'yan sanda, matuƙan jirage biyu ne suka bayar da rahoton ganin wasu abubuwa da ake zargi da kasancewa jirage marasa matuƙa ne a wajejen ƙarfe 9 na safiya a daidai lokacin da suke shirin tashi. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce bayan tuntuɓar hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Jamus, jami'an tsaro sun yanke shawarar rufe hanyoyin tashi da saukar jiragen sama domin tabbatar da tsaro, kafin daga bisani zirga-zirga ta koma yadda take da misalin ƙarfe 10:05. Mai magana da yawun filin jirgin saman na Munich ya bayyana cewa binciken da jami'an agajin gaggawa da na tsaro suka gudanar bai gano wata barazana ga lafiyar fasinjoji ko filin jirgin ba. Sannan hukumomi sun ce ana ci gaba da bincike domin gano zahirin lamarin. Mahukuntan Rasha sun sanar da cewa jirage marasa matukan Ukraine sun kai hare-hare a Asabar ɗinnan kan wani jirgin ruwan dakon man fetur da kuma wata ma'ajiyar mai da ke kudancin ƙasar, lamarin da ya haddasa gobara amma ba tare da an samu asarar rayuka ba. Gwamnan yankin Rostov, Yuri Slyusar, ya ce an kai harin ne kan tashar mai, wato tashar jiragen ruwa ta Taganrog, kuma jami'an kashe gobara sun samu nasarar shayo kan gobarar da ta tashi, sannan harin bai haddasa mutuwa ko jikata ba. Gwamnan ya kuma ƙara da cewa sojojin na Rasha sun harbo kusan jirage marasa matuƙa guda 50 a sararin samaniyar yankin na Rostov a cikin daren jiya wayewar yau. A wani labarin kuma, hukumomin yankin Krasnodar na Rashar sun ce wata ma'ajiyar mai da ke birnin Armavir ta kama da wuta bayan wani harin jirgin sama maras matuƙi, amma babu rahoton asarar rayuka. Amurka ta bayyana cewa tana da cikakken ƙarfi da za ta iya sake komawa yaƙi da Iran idan har ya zama dole, bayan ta jaddada cewa duk wata yarjejeniyar zaman lafiya da za a rattaba za ta yiwu ne kawai idan Iran ta amince da muhimman sharuɗan da Washington ta gindaya mata. A Alhamis ɗin da ta gabata, wasu majiyoyi daga Washington sun bayyana cewa ana tattaunawa kan wani tsarin yarjejeniya da zai tsawaita wa'adin tsagaita wuta da kwanaki 60 a Iran. Sai dai taron sa'o'i 2 da aka gudanar a fadar White House a jiya Juma'a bai fitar da wata matsaya kan wannan batu ba. Haka zalika, wani jami'i a fadar White House ya shaidar da cewa shugaba Trump ba zai sanya hannu kan wata yarjejeniya ba sai idan Iran ta cika dukkan sharuɗan da Amurka ta gindaya mata, yayin da Tehran ta bayyana sharuɗan a matsayin masu tsauri. A daidai wannan lokaci, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya ce har yanzu ana ci gaba da tattaunawa amma ba a kai ga cimma yarjejeniyar ƙarshe ba. Sannan ya kuma musanta cewa a halin yanzu ana tattaunawa kan batun nukiliyan Iran ɗin. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon shugaban mulkin sojin Myanmar Min Aung Hlaing ya isa India a yau Asabar, inda ya fara wata ziyara ta kwanaki 5, wadda ita ce tafiya ta farko da ya yi zuwa wata ƙasar waje tun bayan da ya zama halistaccen shugaban ƙasar ta Myanmar. Ana sa ran shugaban zai gana da Firaministan Indiya Narendra Modi domin tattauna hanyoyin ƙara ƙarfafa dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Indiya Randhir Jaiswal ya yi wa shugaban na Myanmar maraba da zuwa tare da wallafa hotunan isarwarsa jihar Bihar da ke gabashin ƙasar. A cewar fadar mulki ta New Delhi, cinikayyar da ke tsakanin India da Myanmar ta kai kimanin dala kusan biliyan 2 a shekarar 2025 zuwa 2026. Kuma a halin yanzu ƙasashen biyu na ƙara bunƙasa dangantakarsu ta siyasa da ta tattalin arziki.
Babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ko kuma OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ya isa birnin Bunia, shalkwatar lardin Ituri, a ranar Asabar, wanda ke zama tungar annobar Ebola da ta ɓarke a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. Da yake magana da manema labarai bayan ya sauka a filin jirgin sama na Buniya wanda aka rufe ga jiragen kasuwanci saboda Ebola, Ghebreyesus ya ce manufar ziyarar ita ce tattaunawa da al'ummomin yankin da kuma duba yadda ake aiwatar da matakan daƙile annobar da kuma gano matsalolin da ke akwai domin bayar da tallafi. Alƙalin da cibiyar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Afirka CDC ta fitar sun nuna cewa mutane 246 ne suka mutu daga cikin sama da mutum 1,000 da ake zargin sun kamu da cutar a DR Congo. Haka kuma an gano ɓullar cutar a larduna uku na ƙasar ta Congo da kuma Uganda mai makwabtaka, inda aka tabbatar da gano da mutane biyu sababbin kamuwa da cutar a ranar jiya Juma'a. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW ciniki da masana'antu.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle tasha ce mai tarin basira ta shirya.
Wannan ita ce kasuwa ta ƙarshe gabanin sallar layya, inda dabban jama'a ke kai da kawo a jamhuriyar Nijar a cikin kasuwanni domin neman abin yanka a jajibirin sallah. Sai a biyo mu sannu a hankali a cikin shirin wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Kasira muna ku.
Ƙari ake so.
Na ƙara ma jika.
Albarka ƙarin jika mutum.
To je saya 1.5.
Albarka da 1.5.
Kasira musu 112.
Albarka.
Me magana na wake.
Ƙari.
A nan muna a tsakiyar kasuwar Damagaram, inda ciniki tsakanin mai saye da sayarwa yakan kama.
A tsaya a kamanta a yi.
Yanzu mai shawarar su wanda
Ba je ba wurin shawarar.
A shekarar bana, sakamakon matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka na hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje, ba ƙaramin ƙasar 'yan kasuwar ba yayi. To amma manufar gwamnatin na Nijar shine ciyar da gida da farko kafin fitarwa zuwa waje. Duk da haka ma dai, gwamnatin bata hana fitar da ragunan ba zuwa Mali ko Burkina Faso, wato ƙawayenta na ƙungiyar AES na ƙasashen yankin Sahel. To amma matsalar rashin tsaro ta hana 'yan kasuwar na raguna motsawa, wanda so tare ko da sun kwashi ragunan ko dabbobin zuwa ƙasashen Mali da Burkina Faso sukan iya fuskantar har-hare na 'yan ta'adda. Maman Nura Bizo mai sayar da dabbobi ne da ke a kasuwar Damagaram.
Wallahi farashin raguna dai to alhamdulillah da yanzu dai mu yawa Allah godiya, amma gaskiya farashi yana hawa sosai. Yanzu a bana kaga tabarkalla an yi ciyawa a daji ma, ciyawa ta bishashe, amma bisashen wanda za su tirke ma mutum bai iya. Yanzu da sa ana saida ta jika 11.5, 12, ko da ana saida jika 9, jika 10. Ina ne mutum zai zo ya ajiye rago shi ya ci ko kuma dabba ya ba? Kuma ga halin da ake ciki a hankali, kuma ga shi abin da yasa yanzu ka hudo ragonka an ce ba a hudda waje. Mu ko mu waje ce, kuma kamar mu bishashe mu muna so gwamnati ta gane In za ta yi shawara a nemi 'yan kasuwa abin da suke saida a zamana da su a yi magana. Duk abin da ya da hukunci gwamnati za ta yi, ta nemi mai abin manoma ne, in 'yan kasuwar dabbobi ne, in 'yan kasuwa babba ne masu sai da kayan kwali a neme su. In mahauta ne a nemi mahauta wajen su daban kafin a ɗauki mataki. Kaga ba ra rihe boda. Rago a nan da Magaram na jika 40 ka saye shi jika 100. Bana ga ta haka nan. Wallahi ba rihe boda ba yake ka tsada. Yanzu bana ba an yi ciya da na ce ma an yi ciya a nan garin, amma yanzu nawa muke san ciya ga ta nan? Jika 3 muke sayan buhu, jika 4, huda jika 8, jika 9, ba mu taɓa ba sayan ta haka nan. Disa jika 12. Yawa masaya mu kawai nan Nijar abin da muka yi samun masaya na farko daga Najeriya, na biyu Burkina. Abin da muke so gwamnati ta gane, dabban nan tamu ta ƙasar mu ita ce za a inganta ta yi daraja, ba a karya ta ba. An aka ce akwai kuɗi a hannun mutane aka yi biya yau ko gobe da muke tsammaniwa. Aiki ba muna nan wallahi muna zaune mutum zai zo ya ce dan Allah da Annabi dabba yake so. Da kyal mu je gida ko mu je inda muka sani mu kama bashi.
Manyan ƙalubale da masu dabbobin suke fuskanta a halin yanzu shine tsadar cimakar dabbobin, sannan babu ciniki a cewar Alhaji Musa, shi ma mai sayar da dabbobin a Damagaram.
Yanzu misali, yanzu mutumin da ya ajiye dabba 200, 300, an ce bako bai ya zawa, sai ka ce to bari in ajiye in huddo ko guda 10 ko guda 15 in saida in siya ma na bayar abinci. Tunda in na kawo kasuwa ba bako waye mai sai dama dan bakon ne, wani ya ajiye 200, wani ya ajiye 300 a daji, wani ya ajiye 400. Kenan in ba bako ba ka koro su ba gaba ɗaya ka zo kasuwa ka rasa mai siye, sai ka ce bari in ware kaɗan in je in saida in ya so in nihi Kirsimati. Babban rago he mai babban ƙarfi. In kamar 'yan Burkina suna zawa su ne za su sayi babban rago, in 'yan Mali suna zawa su ne za su sayi babban rago.
Amma dai duk da irin matakin da gwamnatin ta ɗauka na haramta fitar da dabbobin, wasu 'yan kasuwar sukan ce son barka game da irin yadda sukan samun ciniki a cewar Muhammad.
Dukiya bana Allah mata ɗaukaka tana daraja. Duk da an hana hudda, duka hana hudda ba shi ba ne yake sa tsadar kaya. Allah ne ya riga ya kawo darajar dukiya da abincin mutane ba ne yake da arha. Dabba dalilin abincin mutane na arha dabba take da farashi. Ba kawai da zai hudo dabba tashi sai da to a ƙoshe ki. To ba ya hudo ba kayan shi ya walakanta sai saida. Abinci ne yake sa mutum ya hudo kayan shi ya saida, to bana yana da abinci. Kenan ya hudo ragon shi ɗaya laka in ya saida sai buhun shinkafa jika 11. Kenan ya hudo ragon jika 100 ko 120 ya saida, masara jika 16 zai je sai buhu. Ne wannan ragon shi jika 150 ne farashin shi wannan na saida. Wancan 130, wancan ragon jika 100, wancan na saida shi na wani polisi ne ma aka saida mashi zai zo ran sallah zai zo kama wannan 120. Babban rago da ya ƙetare 200, 200 da wani abu baya ɗauko, amma ragon daga 150, 130 saboda Allah ana siye.
Malam Hamisu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tattaki suka je kasuwa domin neman rago wanda zai yanka domin ya yi layya.
Eh, gaskiya farashin dabbobi a dukkan alamu gaskiya mu a yanda muke sayan su bisa al'ada kawai gani muke kamar ya hau sama.
Yanzu wannan nawa aka ce maka?
Abin da na taro su 110, na taro su 55 biyar, na ƙara jika 3 bai sai da Bai sallama ba kuma bai ya ci hallo ba je ba gurin shawara.
Kuma ya bai sallama ba. To a dab da sallah ya kake ganin farashin kenan?
A mu a tunanin mu gaskiya ya kamata a ce an sallama, saboda wannan ba dan sallah ba ne ba abin da zai kamata a saye su 45 biyar jika 50, yanzu sun kai 56, 57, ba sai ba sallama ba, ba sai da ba.
Shi ma dai wannan mutumin da bai so bayyana sunansa ba ya ce ana tayin ciniki bakin gwargwado.
To masha Allah, farashin bisashe ga sunan babu wadda babu su, akwai iya ƙarhenka. Awo, duk wadda ka to talaka dai sai ka samu daidan ƙarhenka. In kuma mai kuɗi kake ka samu daidan naka. To gaskiya a bana dai mai sauƙi dai za a ci. Awo, a bana mai sauƙi ƙwarai. Awo, mutane su bar jaya, akwai sauƙi gare su. Ba bar cin a ci awo bisa su yin hau su yi kaza, a'a akwai sauƙi daidan ƙarhen kana samu insha Allah.
A shekarun baya masu sana'ar dabbobin a jihohin Maraɗi da Magaram da Tawa da kan fitar da dabbobin zuwa waje sukan caɓa sosai, to amma a yanzu sai a hankali. Umar Kura ɗan Dijo mai sayar da dabbobi ne da ke a jihar Tawa ta Nijar.
To yanzu halin da muke ciki ne na kasuwa yanzu gaskiya alhamdulillah. Bisa shi sai dai mu ce kama abincin kiyon su shi da tsada. In ka dan bisa na kware wanda ya kyawo ya cika ma ido, in ka da kuɗi ka sayi a kashe wasu sayi ne masu abin saboda turin sayi turin da kaga na wurin mashi da ya kiyo ne.
Wallahi wahala za sha. Mutane kuma su haddo bisa shi masu gurin da aka suka zaka ba su ba su iya ba. Kiwo ya riga ya kashe su. Ya kai masa na buhun da sa shiga 10 saboda ka san ita dabba layya sai an kyaya tana a kai ta waje, a kai ta a aje ta nan cikin gida, sai ai kyaya da aka samu ta kware. Kuma an da kama Allah abu ka san Allah an ce ai mai na kware. To yanzu farashi dai wanda dai muke da shi nan babba wanda a babba jika 250, jika 200, 220. To ba kai ba hawa ma wasu su ba. Na yanzu abinda cikin wasan da ake tumkiya ta aka sai jika 80, jika 110, jika 100, ƙaramin rago jika 50, 60.
Masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin na yau. A madadin dukkanin sauran abokan aiki, musamman wakilinmu na Damagaram Larwana Malam Hami, Abdurrahman Hassan ke yin sallama da ku daga nan sashen Hausa na DW.